To Allah ya sa wannan sako ya je wa ɗan Fulani. Ɗan Fulani, ka dawo musulunci. In ba haka ba, sai ka wulakanta tun a duniya kafin ka je lahira. Kuma wannan kiraye-kirayen da yake ta yi cewa wai yan uwan shi Fulani su dawo musulunci, mu mun san kwangila ka ɗauke ka ana biyan ka. Talauci ne muku yawa. Sun ɗauke ku, sun ɗauki responsibility naku. Ka dawo musulunci, akwai arziki a lahira.
Ina son ɗan yi bayani game da saƙon da shi wannan malami ya aika wa Evangelist Aliyu Dan Fulani akan yarda musulunci. A cikin maganarsa na ji inda ya ce ai akwai arziki a lahira, Evangelist Aliyu Dan Fulani da musulunci. Tambayan da nake son yi ma wannan malamin shine, wani arziki ne a cikin lahiran musulunci? Saboda akwai bambanci tsakanin lahiran Christians da na musulunci. Tambaya na anan shine, shin wannan shine arzikin da a cikin lahiran musulunci?
Kana cewa ka ci mata, baka ci mata ba wallahi. Wallahi na rantse da Allah, ka tsaya za ka kazanta ka ci, billahi lazi ana Allah. Kar kuma wani ya goge min magana ta, ya bar min ita yadda na faɗe ta. Yawwa, ba wani editing, a bar min kaya ta haka. Ba ni'imar aljanna muke magana ba. Wallahi baka ci mata ba, za ka ci mata nan gaba insha Allah.
Ko kuma wannan.
Su daina sha, a kuma gaya musu haɗari da illanta da narkon azaba da Allah ya tattala wa mai shaye-shaye. Duk wanda ya sha ta nan, matuƙar bai tuba ba, ba zai sha ta can ba. Dan kar mu je lahira ka gan mu muna zuƙa wiwi ka ce ya malam ya wala ba zan san ma ba, wala ba zan san maka ba, tunda ba mu sha na nan ba. In Allah ya yarda mu ne yan wiwin lahira bi iznillahi.
Akwai wasu abubuwa game da ku waɗannan mutane. Kuna rayuwa ne ko kuma kuna tunani ne irin na mutuntaka? Abubuwan da mutane ko mutum yake a duniya haka kuke ɗauka kuna danganta shi da na sama. Idan ba haka ba, ta yaya za a ce ma mutum akwai arziki na 'yan matan aljanna a lahira har za ka kira mutum akan addininka saboda ya zo bi wannan arziki? Saboda kowane mutum a rayuwa a duniyan nan, ko yana yin abun da bai da kyau ko mara kyau ko wane ne, yana aiki ne saboda ya samu wannan arziki na lahira. Amma lahiran sun kasu kashi-kashi, arzikin cikin lahiran ma kashi-kashi. A game da maganan da wannan malamin ya faɗa na 'yan matan aljanna 70 wanda ana kiran Evangelist Aliyu Dan Fulani ya zo ya samu arzikin cikin lahiran musulunci, bari mu duba cikin Littafi Mai Tsarki abunda kalman Allah, ruhun Allah, dan Allah ya faɗa, shi wanda kuka ki. A cikin littafin Matthew akwai wasu da a cikin Yahudawa ana kiransu Sadukiyawa. Suka zo suka samu Yesu suka ce, "Malam, akwai wani mutum ya yi aure. Bayan da ya aure sai ya rasu bai bar na baya ba," which means bai aifu ba, ba yaro. Bayan rasuwansa dan uwansa ya zo ya sake auri matan. The same thing ma, ya mutu dan uwan ba yaro. Haka har aka zo kan na bakwai. Na bakwai din ma ya mutu ba yaro. Shin a tashin matattu matan wa za ta zama a cikinsu? Su waɗannan Sadukiyawa suke mana. Ka gani yadda su Muslims suka ɗauka akan cewa a lahira akwai 'yan matan aljanna, haka zalika su waɗannan Sadukiya ma sun ɗauka a lahira akwai aure, saboda babu bambanci tsakanin a ce maka ai a lahira kana da 'yan matan aljanna ko kuma matan aljanna da wanda zai ce maka a lahira matan wa za ta zama. Duka suna magana a lahira akwai aure. To amma menene Yesu Almasihu ya faɗa? Wani amsa ya ba su? Ya ce ba, shin kun ɓata ne? Kai da kake cewa akwai 'yan matan aljanna, akwai mata aljanna, Yesu Almasihu yana maka bayani da cewa ka ɓata ne. Ya sake ce musu, ba ku san littattafai ba ne? Kai na kace akwai 'yan matan aljanna, Yesu Almasihu yana gaya maka baka san littattafai na Allah ba, baka san littafin Allah ba, wato Zabura, Linjila da Attaura, baka san da su ba. Ya sake ce musu, ai a lahira ba a aure, ba a auraswa, duka za a zama kamar mala'iku ne. Ba a aure, ba a auraswa a lahira, duka za a zama kamar mala'iku. Shin ka san ya mala'ika yake? Mala'iku babu namiji, babu mace. Mala'iku babu bakin fata, babu farin fata. Mala'iku babu su da kamani, kamani su guda ɗaya ne, dukansu suna da kama iri ɗaya. Haka zalika kamaninmu na duniya, muna kamanin nan da kake gani a jikin mutum na gangan jiki ne, muddin ruhun nan ya ruɓe, gangan jikin nan ya mutu, An sa shi a ƙasa ya ruɓe, ruhunka zai fita. Auren da kake magana ko wasu abubuwa na mutum jikin da ake a mutuntaka, duka a gangan jiki ne. Muddin ka mutu ka bar wannan duniyar, ruhun ka fita, bai san da akwai mace ba, bai san da akwai namiji ba, bai san da cin tuwo ba, bai san da kome ba. Za ka zama kamar mala'ika. Shine Yesu ya ce za mu zama kamar mala'iku ne. Ba a aure a can, ba a aure. Sannan shine kai za ka zo kana kiran mutum wai ya zo ya bi wannan arziki na lahira. Kaito, kaito, duk Kristan da ya san Littafi Mai Tsarki, duk Kristan da ya san abun da yake yi, bai zai tsaya har ya saurari wasu maganganun nan ba, saboda yaudara ne. Shi yasa Allah ya faɗa game ta bakin manzonsa Bulus cewa, amma ko mu ko wani mala'ika daga sama wanda zai zo muku da wata bishara daban da wanda muka yi muku, to la'ananne ne. Saboda me yasa? Allah ya riga da ya san a ƙarshen zamani koyarwa daban-daban daban-daban, hanyoyi daban-daban daban-daban waɗanda za a bauɗar da mutane daga bin gaskiya na wannan Bible. Shi yasa Allah ya yi magana ta bakin manzonsa Bulus cewa, amma ko mu ko wani mala'ika daga sama wanda ya zo muku da wata bishara daban da wanda muka yi muku, to la'ananne ne. Ku gudu, kada ku karɓa. Ku gudu, kada ku karɓa, saboda kuna tunani na mutuntaka. Rayuwar da muke yi a duniya, kun ɗauke shi kuna haɗa shi da rayuwar sama. Shi yasa yau idan Kirista yake Yesu dan Allah ne, sai ka ce a'udhu billahi, Allah bai da mata, bai aura ba, bai da kaza kaza. Saboda me yasa? Kana ga irin zaman da ake yi a duniya, rayuwar da mutane suke a duniya, kamar shine ake yi a sama. Saboda me yasa? Tunaninku kullum yana nan na mutum ne. Akwai bambanci tsakanin rayuwar duniya da rayuwar lahira. Akwai bambanci tsakanin duniya da lahira. Abun da kake yi a duniya ba za ka ɗauka ka danganta shi da abun da ake yi a lahira ba, a sama ba, saboda sun sha bamban, sun sha bamban. Idan ka zo ka sake yi magana game da wai Fulani kaza kaza, ina so ka san wani abu game da Fulani. Fulani kabila ɗaya ne, amma sun rabu kashi-kashi bisa ga addini. Akwai Musulmai, akwai Christians. Fulani na Christians suna da ƙauna, suna da yafewa. Shi yasa ba za su yi gaba da kai ba. Shi yasa ba za su ɗauki takobi su kashe ka ba. Fulani in dai Krista ne, baya ɗauki dabban sama ya sa a cikin gonan mutum, saboda yana da kaunan Allah, yana da tsoron Allah, yana da imani. Imaninsa ba wanda za ka yi gaba da wanda ba addininka ba fa. Imaninsa ba kuma wanda za ka ɗauki takobi ka kashe mutum ba fa. A'a, imanin Fulani Christian na kaunan makiyansa ne, kamar yadda Yesu Almasihu ya ce ku kaunaci makiyanku, ku samu masu tsananta muku albarka. Haka zalika in ka bi Bahaushe Christian, yana da imani ne ba na kisa ba, ba na gaba ba, ba na gaba da wanda ba addininsa ba. Haka zalika in ka bi su Kanurai da wasu waɗanda yawancinsu ba Christians ba, Christians na cikinsu suna da imani ba irin naka ba, ba irin naku ba. Saboda haka Evangelist Aliyu Dan Fulani ya ga haske, ya samu ceto, ya dawo Christianity. Kana so ya sake koma cikin inda da kyar ya samu ya tsira? Ya ga hasken Yesu Almasihu, ya ga kuma ceto wanda take cikin Almasihu, ya ga alheri. Ina, ai ba za ka sake iya yaudaro shi ba ya dawo ba, saboda ya riga da ya ɗanɗani dukkan waɗannan abubuwa. Shi yasa son ta zaga ko yana live video kuna zagi, ka san ku Muslims kun iya zagi, in dai zagi kam sai godiya, kun iya. Amma me yasa baya ramawa? Saboda me yasa? Ya ɗanɗani alheri, ya bi koyarwa na Littafi Mai Tsarki, koyarwar Yesu Almasihu. Da ku ne zagin da ake yi, da kun nemi ran mutum ma kun kashe, ku yi ta posting hoton shi a social media, ana neman sa za a kashe. Amma ina, Christianity babu wannan a cikinta. Ka sake ce kwangila ne aka ɗauka aka ba ma Evangelist Aliyu Dan Fulani. Ina, Christianity in gaya maka ya fi ƙarfin ka ba ma mutum kwangila. Mu ba ma forcing mutane su zo cikin addinin mu, ba ma gaba da mutane ko mu zagi mutum saboda wai mu yi persecuting nashi ko kuma irin mu takura shi saboda ko don wahala ko don tsoro ko don gaban da ake yi da shi wai ya dawo Christianity. Ba a yin haka, ba a forcing na mutum, ra'ayinka ne. Idan Allah ya yi niyyar cetonka, kana da alheri kamar da Evangelist Aliyu Dan Fulani ya samu ceton Allah har ya tsira, zaka dawo, ba a forcing naka. Idan kuma Allah bai yi niyya ba, Ba wanda zai forcing naka ko a zage mu zage ka kai ba Christian ba ko na no, babu, ba ma wancan kwangila. Krista ba a ba Krista baya ba da kwangila addinin shi, ko ya tallata addinin shi, ko ya gaba da mutum saboda ba addinin sa ba, ko ya kashe mutum saboda ba addinin sa ba. Babu wannan. Ceton nan Allah ne yake bayarwa. In Allah ya ce zaka samu, zaka samu. True Christian, wani ma ba wa'azi aka yi mishi ba, wani ba komai ba, haka kawai shi kan shi ya converting to Christianity. Ya ɗauki Bible, ya ɗauki Qur'ani, ya aje a karanta, daga baya dawo Christian. Malamai dewa kuma kun sani waɗanda suka da Christian, ba Christian da ya yi mishi wa'azi. Evangelist Aliyu Dan Fulani, wa'azin da kaga yake ma 'yan uwansa, wa'azin da kaga yake ma mutane, doka ne na Yesu Almasihu wanda yake bi. Saboda lokacin da Yesu Almasihu ya tashi zai tafi sama, yace fa ku tafi dukan iyakan duniya, ku yi bishara ga dukan al'umma, kuna musu baptisma cikin sunan Allah Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Wannan haki ne da ya rataya a wuyan kowane Krista. Ko dama kai ba Krista ba, amma daga baya ka zo ka zama Krista, mutum kana zama Krista, to wannan haki ya rataya a wuyanka. Bishara ya zama dole. Ba zuwa church shine bautan Allah kaɗai ba. Zuwa church ana yi ne a san menene Allah yake buƙata mutum ya yi, ka san Allah, ka kusanci Allah. Amma asali aikin da Allah ya bamu kowane Krista a duniya shine wannan ceton da ya bamu, mu ma mu ɗauka mu kai ma waɗanda ba su sani ba. Kamar kai malam da kake wannan magana, kai ma baka san wannan ceto ba. To Allah yana gaya mana ba mu ɗauki wannan ceto mu kai maka. Kaji, mu ɗauka wannan ceto mu kai maka, shine abun da Evangelist Aliyu Dan Fulani yake. Ba a ba da kwangila. Idan ma kwangila ake bashi, to za mu iya ce za mu ba ma Evangelist Aliyu Dan Fulani kwangila saboda ya je ja mana malam, malam shi mai zo ya yi bisharar Yesu dan Allah rayayye.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.